Assalamu alaikum mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
A kuma da haɗuwanmu a har mun fara shakuwa don mun ziyarci gidana, kuma har ma yana zolayan matana, wato yana ce mata ai a shine na fito na mata cikakken bayani, wato yadda za ta gane. Na ce mata ya mun bayani a Islam namiji kamana zai auri mata huɗu ne. To sai mun gyara ya ce zan iya auren har huɗu, ba lalle wai hudun ba. To shine na ce masa, Mr. Deedat, mu a Kiristanci an ce mu auri mata ɗaya ne tal, shi yasa ma sai da na dirje na samu wanda tafi kowacce. A na yi matuƙar murna kasancewa na a nan gurin da daddare. Na ji daɗi da na samu damar halartar wannan guri. A saboda mu faɗi wasu 'yan kalmomi wanda mu muke gani muka kuma tabbatar cewa wannan su ne kalman wato Allah. A to amma ina son ɗan faɗi wasu kalmomi kafin mu fara, saboda gaskiya ni ban san wasu abubuwa da dama wato akan wato Islam ba. A kuma ba na faɗa duk nuna wani illa ba ne, amma na faɗa ne don in faɗi gaskiyan da yake zuciyata. Amma na sani a 'yan watannin baya kaɗan na yi ta karance-karance, na yi bincike sosai akan wato addinin Islam domin fahimci inda suka nufa. A kuma ina ga zan iya tunawa baya kamar wato shekaru 2 da suka wuce na yi wasu bayanai a cikin TV wato akan wannan littafi ne na Kur'ani. A to amma duk wanda bai samu ya ji wa'innan kalamai da na yi akan Kur'ani ba, to ba zan sake maimaitawa ba kuwa. Kuma ina ba ma musulmai haƙuri akan hakan. Na yi kuskure kuma in Allah da ba zan sake ba. A saboda na yi nazari akan hakan. Hakan da na yi na san ba abu mai kyau ba ne. Duk da dai sai daga baya ne na ɗan yi bincike sosai akan wato addinin kamar yadda na faɗi ɗazu a baya. Na kuma fahimci cewa da dama daga musulmai suna cikin mutane wato da suke da matukan kirki a wannan duniya. Kuma abin da na fahimta shine wato mutane ne masu riƙe addininsu da ƙarfi sosai, suna tsananin riƙo da shi. Duk da kaga musulmin ƙwarai akan addini, ka san cewa addinin yake yi. A kuma kamar yadda ɗazu mai gabatarwa ya faɗa cewa addinai guda biyu masu ƙarfi a wannan duniyan, to su ne kuwa addinin wato musulunci da na Christianity. Kuma zan ɗanyi wani bayani. Na san cewa wato duk wani Kirista da ya kamata a ce Kirista na gari ne, to ya kamata a ce yana son wato musulmi. Ba wai kawai a baki nake faɗi ba, ina faɗi ne har cikin zuciyata. Zuwa yanzu na koyi wato daraja musulmai, na kuma koyi daraja wato Kur'ani. Amma kuma ni ban yadda samsam Kur'ani kalman Allah ba ne. A kuma bugu da ƙari ban yadda Muhammadu wato ɗan aikan Allah ba ne. Amma dai ina daraja imaninku, ina daraja wato yanayin yadda kuke addininku da kuma yadda kuke ibadanku da gaskiya. A kuma dai wato kamar yadda na saba a gidajen TV wato da dama za ku ga na ɗauko wannan littafi. Littafin Bible ne kamar wannan za ku ga ina ɗauka, kuma na san da dama kun san ina yin hakan. Na yi irin hakan ba so ɗaya ba, sama da ƙasashe 141 da suke wannan duniya. Kuma ni na tabbatar wannan wato shine kalman Allah Maɗaukaki. Sannan kuma bugu da ƙari na tabbatar wato cewa babu wani kuma wani kalman Allah wato na daban. Ina kuma jaddada muku cewa duk abin da ake nema za a samu a cikin wannan littafi, kuma ina faɗi ne har cikin ƙarƙashin zuciyata. A to kuma na san cewa faɗin hakan da na yi, za ku ga na faɗa ne a cikin sauƙi, saboda ba sai na siya wasu kalmomi kafin in faɗi ra'ayina ba. A kuma yanzu da daddaren nan zan fara ne da wato bayanin wasu kalmomi daga littafi mai tsarki wanda ni da Ahmad Deedat ba mu samu wato jituwa a kai ba samsam. Kuma wato in ban ce shine mafi girma ba, ko kuma a cikin mafi girma a kalma wato na Kiristanci wanda ake samun su wato a littafin John, wato a cikin John Sura na 3 aya na 16, a inda Allah yake son wannan duniyan.
Sai ya ba da ɗansa ƙwaya ɗaya wanda yake shine mafi muhimmanci na daban. A to na san Dida zai ce na kawo wata sabon fassara. To amma dai kalmar yana nufin ɗansa guda ɗaya wanda duk ya yi imani da shi ba zai taɓa wato taɓewa ba, kuma sannan zai samu rayuwa na har abada. Kuma ina so in yi amfani da hakan ne wato a cikin mafarin kalmomi wanda zan shimfiɗa na maganganun da zan yi a wannan dare yau. A to zan so Kiristoci su rusuna kai domin mu yi addu'a ma Ubangijinmu saboda ya albarkaci wannan taro. Ubangijinmu da ke sama, a kamar yadda muka taru a nan, muna roƙonka da ka sa kawukanmu ya haɗu kuma kowa ya yi biyayya kamar yadda na san hakan zai faru. A to na san babu wani Kirista wato da zai ce wai Allah ne ya rubuta Bible. Ku ji da kyau, Allah ba shi ya rubuta Bible ba. To kuma in gaya muku wato haƙiƙanin gaskiya akan abin da na sani, abin da Allah ya rubuta wato da kansa shine kawai Ten Commandment wato wanda aka ba mu Annabi Musa. Kuma wa'innan an riga an ajiye su, an tanar da su a guri mai kyau, suna nan shekaru da dama da suka shuɗe. Amma Allah ba shi ya rubuta kalmar Allah ba wato Bible. To kaga shi Bible mutum ne ya rubuta shi. A to ma'anan kalmar Bible yana nufin taron littattafai. Mutum ne ya rubuta, amma yanda Simon Peter ya bayani, a lokacin da ake rubuta wannan littattafan Bible ɗin, wato Ruhi Mai Tsarki shi yake shirya da masu rubutun. Ya ce mutane nitsatsu ne masu tsarki suke rubutawa, kuma ana shiryar da su kamar yadda suke tafiya ake rubuta shi. Allah ne ya kaddara kuma ya shirya su ya jera su. Sannan ya umarce su su rubuta abubuwan da wato shi Allah da kansa ya faɗa. Wato sai da Allah ya dubi yanayin ɗabi'unsu, ya kuma dubi wato yanayin halayensu da yanayin yadda suke mu'amalansu da kuma yadda suka miƙa wuya wato zuwa gare shi. Sannan kuma ya yi amfani da dukkan iko nashi. To amma ku sani, abin da ya sa ya amfani da mutane don rubuta wannan shine don tarin ilmummuka da yake so mutane su sani. Wato ya zamana ya kasance an sauƙaƙa shi ta harshen da mutane ne za su fahimta. Saboda kaga tunda mutum ne ya rubuta, to mutane ne za su karanta kuma su ne ya kamata ake so su fahimta. To ina shaida muku babu wani littafi a wannan duniyan da yake samun kushe wato da wannan littafi yake samu a bayan duniyan nan. A to wani sa'i nakan ga ban kai ma matsayin da zan tsaya wato in yi bayani akan wannan littafi ba. A ce wai ni ne nake magana akan Bible. Saboda idan na duba na ga akwai manyan malamai wato a wannan duniya wanda na tabbatar kuma ina da yaƙini sukan duba kalma ɗaya bayan ɗaya kaf a cikin wannan littafin. Ba su damu da lokacin da suke ɓatawa a kai ba, sai dai don su yi nazari a kansa kawai. Saboda da su daɗa tabbatarwa da cewa shine abin da ake faɗin. Kuma ni na karanta Bible ba ɗaya ba ba biyu ba, sosai sosai. A kuma bayan nima wasu da dama na tabbatar sun karanta kuma sun samu ilimin da ni kaina ba ma samu ba. Kama kuwa har da fahimtan wato yaren da aka sauka da Bible Hebrew. Wato ɓangaren littafin Bible wato na farko an rubuta shi ne a sama da shekaru wato 35,000 da suka wuce. A kuma kamar yadda na sani shine wato tsohon littafi wanda aka ruwaito daga Allah wanda yake bayan wannan duniya. Mu mun yi imani wato Annabi Musa shi ya rubuta littattafai biyar wato daga ciki. A littattafai biyar ɗin akwai kawai wasu ayoyi ne kaɗan wanda suke ba shi ya rubuta su ba. Kuma ba kuskure a ciki. Kuma dole mu yarda da haka saboda mu mun yi imani, sannan na san musulmai ma sun yarda cewa Allah na tsananin ƙarfin na aikata komai ta yadda ya zo. To da Allah ya ga dama, na san da ya shaida ma Annabi Musa wato sanadin yadda zai yi ya mutu. Da kuma cikakken bayani wato akan yanayin yadda bayansa zai kasance, wannan ba zai zama matsala a gurin Allah ba. To ko Annabi Musa ne ya rubuta ko Joshua ne ya rubuta, duk dai an san cewa shekaru 35,000 da suka wuce aka rubuta. To wannan littafi namu na Bible kuma, kamar yadda kowa ya sani, mutane wato tari guda 40 ne suka rubuta shi. Wanda kuwa an ce hakan wato ya ɗauke su wato tsawon lokaci, wanda lokacin zai iya kaiwa tsawon shekaru 116,000 zuwa 118,000 zuwa a rubuta littafi na ƙarshe. A taƙaice dai in ce wajen shekaru 100 kenan bayan wato mutuwa da kuma tashin wato Ubangijinmu wanda muke bauta masa wato Jesus Christ, a wanda Apostle John ya rubuta. Wato ina shaida muku wannan littafi da kuke gani an yi kyakkyawan wato nazari da bincike a kansa fiye da duk wani littafi wato da kuke tunani wanda yake wannan duniyan. To yanzu ga wani abin da zai ba ku sha'awa, akwai wani wato da ake kira Yusuf Ali.
A wani shahararren littafinsa na fassara wato na littafin Kur'ani da ya yi karo na biyu, ya ce mutanen Kenya a su ne aka sani suke da ƙarfin iko na wurin tantance ko kushe littafi wato a can duniya a da baya. To yi bayani akan sahihanci da kuma ingancin wato littafin Bible. Ya ce yana gaya ma kowane Kirista ya ɗauki littafin Bible ya riƙe a hannunsa, sannan ya shaida ya kuma imani cewa ya riƙe asalin kalman Allah da babu wani kokwanto a ciki. A to kuma a wani bayani na daban akan wato Allahnmu Jesus Christ, akwai Paul Harvard, wato wani professor ne, game da wani Simon Grimley da kuma wani shahararren alkali da ake kira Joseph Stowe. To da suka gama bincikensu sai suka ce ya zama musu dole su tabbatar da mutane cewa binciken da suka yi ya tabbatar da cewa wato mutuwa da kuma tashi da birne wato Ubangijin da muke bauta masa Jesus Christ a matsayinsa kuma na ɗan Allah wanda ya mutu kuma domin ya wanke zunubanmu. Wannan fahimta ya zama tabbatacce saboda an yi bincike mai zurfi daga ƙwararru kuma an tabbatar da haka har da fahimtar shahararrun mutane da suke wannan duniya. An samu tabbacin cewa Jesus ya mutu ya kuma tashi, wannan littafi kuma ya tabbatar, kuma littafin kalmar Allah ne. Ba a kuma taɓa samun wani mutum da ya mutu ya tashi ba kamar wato yadda Jesus Christ tsira da aminci wato yi. A to yanzu bari koma ɓangaren nan, sun ce wai Bible kala-kala ne, akan wai sun saba ma juna. A to wannan wani bayani ne kawai wanda ba daidai ba, don Bible kala ɗaya ne kawai tal. Sai dai na yarda akwai fassararsa daban-daban, saboda muna da shahararrun malamai da dama wanda suka yi fassara wato daban-daban, kuma dole ya kamata haka ya kasance. Kamar misali in ce King James Version, kaga wannan na faɗa ne sunan wato na Bible, kuma fassaran zai iya ɗauka da.
To ku biyo mu domin jin ƙarashin gabatarwan Jimmy Swaggart a wannan muƙabala da ake gwabzawa tsakaninsa da Sheikh Ahmad Deedat a darasin shin Bible kalman Allah ne, wanda daga bisani Sheikh Ahmad Deedat zai nasa gabatarwan domin a ci gaba da gwabzawa. Ku biyo mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.